Waɗannan hadisai suna nuna ashe akwai lokacin da ya halatta a yi sallah. Bayan waɗancan hadisan sun ce akwai lokacin da akwai, wato akwai sallolin da ya halatta a yi su koyaushe. Bayan waɗancan hadisai kuma sun ce akwai lokacin da ba za a yi sallah ba. Ana fahimta? Shi yasa malamai suka yi ƙoƙarin jam'i. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗancan hadisan ne za mu ɗauka, hadisan da suka hana yin sallah a waɗannan lokuta, shine maganar jumhurin malamai. Suka ce ba za a yi sallah ba a irin waɗannan lokuta. Waɗannan hadisai dukansu waɗannan su ne khas, wannan kuma am ne. An fahimta? Su waɗancan hadisan su ne am, wannan kuma khas ne. Don haka yuqaddamul khasu alal am. Don haka ba za ka yi sallah irin waɗannan lokuta ba, sai ka haƙura ko da su ne. Ana fahimta? Amma mazhabar al-Imam Shafi'i da kuma riwaya daga Imam Ahmad da kuma mafi yawa daga cikin malamai na tahqiqi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatawansa, Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in da kuma wasu wurare, da kuma sauran malamai na zamani da mafi yawan malaman hadisi, duk ra'ayinsu shine a haɗa waɗannan hadisan. Waɗanda suka ce kar a yi suna matsayin am, waɗannan da suka ce a yi a koyaushe suna matsayin khas, kuma la ta'aruda bainal khasi wal am. Don haka waɗancan sun ce kar a yi, waɗannan kuma suka ce banda waɗannan sukan ana iya yi. An fahimta? Don haka sai suka ce, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Ilamul Muwaqqi'in, ya ce kawai zaka ɗauka ka haɗa su ta fuskar Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce kar a yi sallah bayan asuba, don haka yana nan a matsayin am. Sai zai ce banda wanda ya shigo masallaci nan kan, idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn. Sai zama wancan am, wannan khas. Duk wanda ya shigo masallaci ya nafila kowane lokaci, tunda ya ce idza. Ana fahimta? Da wannan ne malamai suka ce akwai waɗansu salloli da ake ce musu zawatu sabab, sallolin da suke da sababi, suna da dalili, ba haka kawai ba ne. Duk sallar da bata da dalili to bai halatta ba ka yi ta bayan an yi sallar asuba, ka yi asuba. Bai halatta ba ka yi ta bayan ka yi la'asar. Bai halatta ba ka yi ta lokacin da rana take fitowa, lokacin da take tsakiya, da lokacin da rana za ta faɗi. Ana fahimta? Amma waɗannan zawatul asbab, waɗanda dalili ne ya jawo su, to su koyaushe kana iya yi, ciki har da waɗannan lokuta. Menene zawatul asbab? Ka shiga masallaci, inda baka shiga ba za a ce ka yi sallah? Don haka shiganka ne ya sa, tunda sababi ne ya jawo, don haka ya halatta ka yi nafila koyaushe ka shiga masallaci in dai tahiyatul masjid ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn. An fahimta? Suka ce idan rana ta kisfe, kusufu shams, inda rana bata kisfe ba za a yi sallar kisfewar rana? Don haka sababi ne ya jawo. Don haka tunda haka ne, to koyaushe ne idan rana ta kisfe kuma tana tsakiya, to sai ku yi sallah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aytumuhuma fad'u Allah wa sallu. Da ya ce wa sallu fa idza ra'aytumuhuma, sababin shine me? A ga kisfewar rana. Kuma ya ce bai ya keɓe lokaci ba, don haka hadda wancan lokacin. Yana daga cikin irin wannan shine sallar mai alola. Annabi sallallahu alaihi sallama cikin hadisin da muka ji akan Bilal, ko yaushe idan yayi alola zai yi sallah. Don haka me ya jawo sallar nan yanzu? Alola ce. To ko yaushe ma kana iya nafilarka, za tu sabab ne, ko da bayan asuba ko da bayan la'asar. Ana fahimta ko? Raka'o'in dawafi, kamar yadda muka ja cikin wannan hadisi, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayti wa salla fi ayyi waqtin min laylin aw nahar. Ana fahimta? Haka kuma sallar da muka faɗa a baya ta ramuko in ka tuna sallah. Haka kuma sallar da muka faɗa a baya ta sallar janaza, wannan kama ijma'i ne malamai suka yi. To duk sallar da ake ce mata zatu sabab, wadda dalili ne ya jata, to wannan ya halatta ka yi ta, amma wadda ba dalili ba ne ya jawo to ba a yin ta. An fahimta? Na'am. Yawa, haka kuma raka'ata alfajir, wanda ya zo Bayan sallah asuba amma bai samu damar yin rakata alfajir ba, ko a gida ko a masallaci ya zo ya samu an fara sallah, jona sallah zaka yi, ana idarwa sai ka tashi ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin sunan ya ga wani yana yi kuma bai hana shi ba, ya zama zatu sabab. Kullum ne zaka yi? A'a, saboda yau ka rasa rakata alfajir shi yasa zaka yi. To hadisin na na Aisha shi yana da iskali. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah bayan la'asar kuma ya ɗore a kai. An fahimta? To amma jumhuri waɗansu malamai sai suka ce, wannan shine ra'ayin Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, cewa koyaushe kana iya nafilan ka bayan sallar la'asar haka kawai saboda wannan hadisin. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, wannan khususiya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dawwama kullum kai nafila biyu bayan sallar la'asar, wannan shi kadai ne. Kai naka idan abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a karon farko ya same ka, shine za ka yi sallar rawatib bayan azahar, sai wani dalili ya ja ka baka samu kayi ba ko ka manta, sai da kai la'asar ka tuna, to kana iya yi saboda ramukoci. Amma ka ɗore kullum kana yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda duk lokacin da ya wani abu to sai ya ɗore a kai, shi yasa kaga ya ci gaba. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa fi'luhu sallallahu alaihi wasallam hadha yadullu ala jawazi istidraki ma fata min ar-rawatib min ghairi karaha, wa amma muwazabatuhu sallallahu alaihi wasallam ala dhalika fa huwa min khasa'isihi. An fahimci wannan? Yace wa dalilu alaihi riwayatu Zakwan maula Aishata annaha haddathat wa annahu sallallahu alaihi wasallama kana yusalli ba'da al-'asr wa yanha anha wa yuwasilu wa yanha 'anil Wisal. Yace babban dalili shine hadisin da Abu Dawud ya rawaito cewa Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nafila bayan la'asar, amma fa ya hana yi, kar wani ya ci gaba don ya ga shi yana yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ɗore a azumi, ya sha a zo lokacin shan ruwa bai ci komi ba, kuma a zo lokacin sahur bai ci komi ba, sai ya ci gaba da azumi, amma shi ya hana. Don haka yana cikin abubuwan da shi yana yi amma ya ce kukar ku yi. Don haka khasusiya ce tasa sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya fahimci wannan? Sannan kuma waɗannan hadisai suna nuna cewa ba a so duk wanda zai yi wata ibada kar ka hana shi. Shi yasa ya ce duk wanda ya zo yin sallah kar ka hana shi. Shi yasa malamai suka ce duk wani wuri da aka keɓe shi don wata ibada kar ka hana mutane yi. Masallaci in za a yi sallah wani ya ce zai yi nafila, ko da ka zo za ka kulle, dan ba shi dama ya yi ya fita. Ballantana wanda zai yi sallah farilla shi da bai samu ba. Ko ni zai karatun Qur'ani kar ka kore shi. Ko wani zai zo ya buɗe wani abu na labirarin masallaci ya ɗauki wani alƙur'ani ya karanta, kar ka hana shi. Ko almajirai suna so su ɗan yi tilawan alƙur'ani, kar ka hana su. Ko wani zai yi nasiha a masallaci, kar ka hana shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u, kar ku hana kowa wanda zai ko yaushe ne. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cewa in mutum zai yi ibada ko da'ar Allah kar ka hana shi. Fa'ida ta ƙarshe ita ce idan akwai maslaha ka hana. Yawa, maslaha tana iya sawa dole a hana. In aga mutum ba a yadda da shi ba, aga alaman yayi kama da wanda ya satar fanka a wani masallaci, to in kun zo ku taru kar ma yayi sallar a masallacin ku, ya je a wani wuri. Bare in ya zo an ga yana sallah yana dudduba ta ina wuri kaza abu yake. An fahimci wannan? Yawa, ko wanda in ya ɗauki Ƙur'ani zai gudu da shi, ko irin wanda ya zo in ya yi sallah zai saci takalmi, wannan sai a hana shi. An fahimci wannan? Duk wanda akwai maslaha a cikin hana shi sai a hana shi, amma in dai ba maslaha sai a bar mutum. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.